قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Wannan ita ce hanya ta, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Suratul Yusufa.
بصيرة.
A bisa hujja.
أنا ومن اتبعني.
Da ni da wanda ya bi ni.
وسبحان الله.
Tsarki ya tabbata ga Allah.
وما أنا من المشركين.
Ni ban zama mai hada Allah da wani ba. Wannan Suratul Yusufa ne. Saboda haka Annabi Zakariya.
وإني خفت الموالي.
Idan mutum ya tsufa, to yana daga cikin alaman mutuwa. Waɗansu sun ɗauka sai mutum yana da ciwo virus, ko yana da sida, ko yana da Ebola, ko yana da corona, ko yana da Lassa fever, ko yana da tarin fuka, ko yana da ciwon diabetes, ko yana da ciwon hawan jini, bugun na ciwon zuciya, ko yana da ciwon hanta, ko yana da ciwon farfadiya, ko kuma yana da ciwon sikla. Waɗansu galibi sun ɗauka sai mutum yana da wannan ciwon ne zai mutu. A'a, lafiya ƙalau, doctor ana check-up ɗinka, lafiya ƙalau, ba ciwon fata, ba virus, ba ciwon kansa, ba wani heart attack. Kawai heart attack ɗin Jibril ne ya attacking ɗinka. Shine original heart attack ɗin kenan. Kun gane ko? Heart attack ɗin Jibril ne ya attacking ɗinka saboda lokacin, wato malakal mautu. Malakal mautu ne ya attacking ɗinka saboda lokacinka yayi. Idan lokacinka yayi, babu magani, in ji Bahaushe. Idan mutuwa ta zo, ƙaran kwana babu magani. Tsautsayi babu dabara. Ga birkin mota, kana cikin mota, sabuwar mota, ga birki, ga handbrake, amma kana kallo, ga horn, ga siteri mai laushi, amma kana kallo abu, amma in ya zo da ƙaran kwana, haka zaka je ka daki itace, ko ka daki bayan tifa, ko ka daki bayan lori, ko 911, ka je ka daka, ko bango, ko ka faɗa rami, kawai ka mutu. Wannan shine ake kira ajali. Eh, ka ji ko? To yanzu nan muna karatun nan, yanzu wani ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Wanda suka rasa gidan gaskiya, suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. To don haka kada ku ɗauka wai sai an samu ciwo ne ake mutuwa. Ku dai ku zauna da shiri, ku zauna da shiri kullum, aikin alkhairi. Ma'ana shiri shine ki tabbatar in azhar yayi ki azhar, in la'asar yayi ki la'asar. Kuma in azhar din ne yayi, in ki idar, kar ki taba waya, kar ki buɗe waya, kar ki damu da kasuwanci. Ki gama istighfari da hailala da tamida da istighfari nan, ki gama shi kafin nan sai ki ci gaba da harkokin duniya. In za a kai ki lahi kabari, waɗannan duk ba za su raka ki ba. Kuma ranan da ka mutu, ranan za a buɗe kasuwa. Ranan da ka mutu yanzu haka, yau ɗin nan, ba gashi wannan kika ce ya rasu yanzu ba? To yanzu haka ana cin kasuwan Mai Katako, ana cin kasuwanni Monday Market, ga Gumau ma ana ci, ga Monday Market na ina ga Maiduguri ko a za ka samu a buɗe. In ka je New Market yanzu yana buɗe. Idan ka je Kantin Kwari za ka samu sun rufe shago? Yana buɗe. In ka je masu provision za ka samu yana buɗe. Masu provision na anguwanni yana buɗe. Za a daina sai da kayan tumatir, za a sai da mai yalo. Yanzu haka in ka fita za ka ga wani na tura wheelbarrow a sai yalo. Yanzu haka in ka duba za ka ga wani yana saye, yana saye, masu sayan lagwas.